اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, za mu yi zance game da fikihun ɗariƙan Shehu Tijjani cikin lokaci kaɗan. Shehu Tijjani ba addini ba ne. Ɗariƙan Shehu Tijjani, ɗariƙan Shehu Tijjani ba addini ba ne. Ɗariƙan Shehu Tijjani ibada ne. Idan wani ya ce maka wasu sun kawo sabon addini, babu wanda ke da hanya ya kawo addini shi ba annabi. Ba a samun ba annabi kuma sai an samu wanda Allah ya zaɓe shi. Allah yana aiko Jibrilu wurin shi. Wanda Allah ya zaɓa yana aiko Jibrilu wurin shi, Allah ya ba shi littafi, shine ba annabi. Wannan kuma da aka samu shi shine Muhammadu Rasulullah. Qur'ani yana ce da mu wa khataman nabiyina. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa. Annabawa sun ƙare zuwa, babu wani ba annabi kuma da zai zo. Annabawa sun ƙare akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa ɗariƙan Shehu Tijjani ba addini ba ne, ɗariƙan Shehu Tijjani ibada ne. Me ake nufi da ɗariƙan nan? Ana nufi da ɗariƙan nan wani zikiri za a bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya laƙana ma sahabban shi azkarai iri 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 iri. Kowane sahabin manzon Allah akwai zikiri da manzon Allah ya bashi yana yi. Kowane sahabin manzon Allah akwai zikiri da manzon Allah ya bashi yana yi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ko manzon Allah ya tattara su su duka gaba ɗaya, ya bar su kira Allah, ya bar su yi la ilaha illallah. Saboda la ilaha illallah ita take riƙe da addini. Idan mutum bai faɗe ta ba, ba zai zama musulmi ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya fi da shi da annabawa da suka shuɗe ita ce la ilaha illallah. Manzon Allah da kanshi ya faɗi mana, ya ce abin da ya fi kenan la ilaha illallah, da shi da annabawan da suka wuce duka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana istighfari. A Rasul sallallahu alaihi wasallam yana istighfari, ya ce innahu la yuranu ala qalbi fa astaghfirullah mi'a marra wa fi riwaya 70 marra. Manzon Allah yana cewa wata rana, wace wani lokaci wani yana na iya shigo mai cikin zuciyar shi. Idan wannan yanan da ya shigo mai cikin zuciyar shi, yana iya istighfari 70 ko ya 100, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shi ma yana istighfari. Sannan uwa uba salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fara yin salati shine Allah da kanshi. Allah da kanshi yake yi ma Annabi Muhammad salati. Ya ce mala'iku su yi, mala'iku suna yi. Sannan Allah ya invite mu'minai, ne kai mu'mini ne, to Allah ya ce kai ma Annabi Muhammad salati. Mu'minai suna yi ma Annabi Muhammad salati. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban mu'minai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban mu'minai. Yasa manzo Allah shi da kanshi yana yi ma kanshi salati. Sannan sahabatu duka mu'minai suna yi manzo Allah salati har inda aka kai, har kuma inda za a kare salatin manzo Allah ba zai kare duniya ba. Har wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma sahabatu, yana ce da su uridat a'malu ummati alayya fa wajadtu minha al-maqbul wal mardud illa salatu alayya. Wata rana manzo Allah yana ce ma sahabbai, Allah ya gwada mini aikin bayi duka da ake, an bijiro da aikin gare ni, na dubi aikin da bayi suke yi duka. Kullum aikin da za mu yi an kai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi na Ibn Mubarak, kullum aikin da za mu yi an kai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana duban aiki. Manzo Allah ya ce wannan aikin sallan wani an karɓi, sallan wani ba karɓi ba, sadakan wani an karɓi, zikirin wani ba karɓi ba, wani yayi kaza ba karɓi ba, wani yayi kaza an karɓa. Amma manzo Allah ya ce akwai wani aiki ɗaya daga ciki duk sanda bawa zai yi shi ana karɓa. Wannan aiki ne shine salati ga Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah ya ce yi mai salati, duk sanda kai mai salati Allah yana karɓa. Dai haka lamarin yake. Ashe salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da muhimmanci ƙwarai a cikin rayuwar dukkan wani musulmi. To amma nan za mu yi zance a ɗariƙan Shehu Tijjani. Akwai ɗariƙu iri-iri duniya, ɗariƙu tuli sun zo duniya. Aƙalla an samu ɗariƙu kusan 313 cikin duniya. Amma a iskan da ke bugawa yau kusan ɗariƙun da suka saura ba su da yawa. Wasu an shafe su, wasu masu yin ma duk sun ƙare. Wanda suka saura kaɗan daga ciki ana yi gaba-gaba daga cikinsu yau shine ɗariƙan Shehu Tijjani, ɗariƙan Shehu Tijjani. To ɗariƙan Shehu Tijjani kuma tana da fikihu. Ɗariƙan tana da fikihu. Ana cewa fikihu fi ɗariƙati. Muna da fikihu fi dini, fikihu cikin addinin Annabi Muhammad. Sannan muna da fikihu fi ɗariƙati Tijjaniya. To zancen da za mu yau, za mu kamanta ne cikin fikihu na ɗariƙan Shehu Tijjani. Za mu kamanta. Shine ma dai za mu yi magana misalin ƙabli da ba'adi cikin sallah. To misalin ƙabli da ba'adi cikin ɗariƙan Shehu Tijjani, Wurin wuridi da lazimi, wuridi lazimi kenan da wazifa da halila, za mu kamanta daga ciki. Shine ma ne cewa man shakka, wanda ya kwankwanto, halin na kasa fi wirdihi aw zada fihi, shin ya rage wani abu ne daga cikin wuridin shi ko ya ƙara wani abu ne daga cikin wuridin shi, yaya zai yi? Malam ce bana alal yaqini, yayi gini a bisa sakankancewan shi, wa huwa al, wannan shine mafi karanci. Wa ba'da al-firaq min al-wirdi, bayan ya gama wuridin nan, yastaghfirullah, shi ya istighfari bi sigatil wirdi, da sigar nan na wuridi. Misali, mutum zai yi wuridin safi, zai karanta lazimin safi, da zai ya fara karantawa, zai karanta la ilaha illallah, misali zai karanta misali istighfari 100, shi karanta istighfari 111 ko ya karanta 110, ya ƙara wani abu kenan daga cikin wuridin. Bayan ya ƙare wannan, ya san ya ƙara kuma ya kamata ya kawo salatul fati, ya kawo salatul fatin shi ya ƙare lallahu. In ya ƙare wannan wuridin nan, wannan abu ukun nan ana yin su ne: istighfari 100 ake yi, salatul fati 100 ake yi, la ilaha illallah 100 ake yi. A wurin istighfarin shi ya ƙara istighfari 10 ko ya ƙara istighfari 10 ko misalin 11 ya ƙara kai, to ya zai yi? To idan ya ƙare wuridin shin nan, ya yi jabari, ya yi jabari. Menene jabarin? Jabarin shine ya kawo istighfari 100, ya yi astaghfirullah astaghfirullah 100. Idan ya ƙara astaghfirullah 100 nan, to wannan istighfari 100 da ya yi nan shi zai gyara mai wuridin nan nashi, domin ya ƙara wani abu daga ciki, shi zai gyara mai wuridin shi. Haka kuma misali mutum zai yi wuridin nan har yau, shi ya rage wani abu. Misali ya kawo istighfarin shi 100, wurin salatul fati maimakon ya kawo 100 shi ya kawo 99, sauran ɗaya kenan. Amma kamin ya gama la ilaha illallah ya tuna, ya san kamar ya rage wani abu daga cikin salatul fati cikin wuridin shi ya rage. To yaya zai yi? Yana gama la ilaha illallah nan, salatul fati 100 da ya barin nan, shi ya kawo wannan salatul fati ɗaya da ya barin nan, shi ya kawo wannan ɗayan nan. Idan ya kawo wannan ɗayan nan ya ƙara, ta cika 100 kenan. Idan ta cika 100, shi ya cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Idan ya cika ya ƙare, ya cika da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Idan ya cika da ita ya ƙare, shi ya kawo istighfari 100. Ya kawo istighfari 100 nan kuma, wannan istighfari 100 nan kuma jabari kenan na wannan wuridin nan, domin kuma ya rage wani abu daga cikin wuridin nan. Ɗariƙan Shehu Tijjani, idan an rage wani abu daga cikin wuridi, kawo abin da aka rage ne shi a istighfari. Idan an ƙara wani abu daga ciki, ana yin istighfari ne. Istighfarin duka kuma ɗari ɗari ake bi niyyatul jabri. Kamar misali zai ɗora inda ya kuskuren nan, abin da ya rage ko abin da ya ƙara nan, zai yi ɗori kai. Idan ya ɗorin shine istighfarin nan da ake yi. Shine kuma mala ya ce haka ma wannan kasa sahawa ya yi kuskure, Allah ya kiyaye mu. Sannan ya ce wa amma adamul hudur, akwai wani abu guda kuma shi ma wannan abin nan yana da muhimmanci ƙwarai, shi ne maganar shi yanzu. Mutum ya fara wuridi, ya fara istighfari, ya fara istighfari har ya kare, bai san kaman gaban Allah yake yana roƙon Allah gafara ba. Hankalin shi da zuciyar shi ba su kan abin da yake yi, bakin kawai ke yi, hankalin da zuciyar suna ba attention, ba attentivity, bai yi attentive cikin abin da yake, ba nutsuwa. Ana buƙata ka istighfari, ka san gaban Allah, ka san gaban Allah kake kana roƙon shi gafara, domin mu duka mun san Allah yana ko ina. Nan Allah yana nan, yana can, yana can, yana can, yana ko ina. Allah mu duka mun tabbatar Allah yana ko ina. Bisa san da zaka yi ibada ka san gaban Allah kake. Misali mutum zai yi wiridin nan bai tuna gaban Allah yake ba, ya istighfarin nan har ya kare, ya kawo salatul fatin nan har ya kare, ya kawo la ilaha illallah nan har ya kare, duka bai tuna gaban Allah yake ba. Sai ya kare wuridin, wuridin bai tashi. Wannan wuridin nan in ka same ta cikin wannan hali, ita ma an yi mata jabari. Wani irin jabari zai yi mata? Ita ma an karanta uku. Idan ya karanta jauhara kafa uku, don ya tuna ya farfado ya gane kaman ya yi abin da yake yin nan na zikirin nan ba huduri, bai concentrate ba, bai samu concentration ba, bai san gaban Allah yake ba. Sannan ana so mai wuridin nan da ya wuridin nan ya kaddara yana zaune gaban Shehu Tijjani, ko ya kaddara yana zaune gaban manzon Allah. In dai gaban manzon Allah, ko ka kaddara manzon Allah na zaune gaban ka yana kallon ka, ka yi komi daidai har ka tashi. Tunda bai samu ya yi shi haka nan ba, ba huduri kenan. To abin da zai kawo shine ya karanta jauhara kafa uku. Idan ya karanta jauhara kafa uku, wannan jauharan nan ta tayar mai da wannan aikin nan da ya yi inda ake so. Domin huduri yana da muhimmanci ƙwarai.
Idan mutum ya yi sallah ba huduri, in mutum ya yi sallah ba huduri, mala'iku suna jefa mai sallan shi ne, sun ɗauki sallan ka su jefa maka. Al'ada kenan idan kai sallah ba huduri. Saboda ya za ka kira Allah ka ce Allahu akbar, da baka san gaban Allah kake ba, kuma baka san Allah na gaban ka ba. Annabi ya ce anta abudallahi ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi. Wannan matsayin muraqaba kenan. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Baka ganin shi, ka sani shi yana ganin ka. In baka da cikin wanga hali ba, ba natsuwa daga cikin zuciyanka, sallah wuce ka sun jefe ka da shi, saboda ka je yi ne kawai, kana je kana tashi kawai harshen kana karanta Alkur'ani. To misali irin haka nan idan ya faru cikin ko wurin mai wuridi, mai wuridin nan idan ya ƙare ya karanta istighfari kafa, ya karanta jawhara kafa uku, wannan jawharan nan ta zo da wannan hudurin nan aiki. Haka ma limami, limamin da yake buɗe wazifa, ma'ana muƙaddami da ke zama ya buɗe wazifa, shi kuma muƙaddami idan ya zauna ya buɗe wazifa, abin da ake buƙata ya natsu ya kula rayuwar gana yau da kullum. Ba kullum mutum ke samun kanshi daidai ba, amma abin da ake buƙata da muƙaddami idan ya zauna ya buɗe da'ira ya focus, ya samu attention kan aikin da yake yi. Idan mutane daga cikin da'irar duka wanda da su, da ma a ce su dukkan ba wanda ya tuna da manzon Allah har aka kare wazifa, ba wanda ya samu huduri har aka kare wazifa. Shi limamin nan idan yana da huduri su, idan limami yana da huduri ya ɗauke musu. Amma idan limami bai da huduri, limami abin da zai yi idan an ƙara karanta wazifa, shi ma ya karanta wannan jawharar nan ta zo da hudurin nan. Idan hudurin nan ta zo, to aikin nan zai tashi. Yanda ake buƙata kenan wurin muƙaddami da ke buɗe wazifa. Sannan muƙaddami da ke buɗe wazifa, ana so muƙaddamin nan yana da natsuwa, ya san abin da yake ciki. Ba ana son ba kowa ne kawai ake bari kawai ya zo ya buɗe wazifa ba, a'a. Ana son wanda zai zo ya zauna ya buɗe wazifa, ya yi karatu ko da ya iya kamanta irin yadda muke kamantawa ga. Ya iya karatun Kur'ani, ya san fikihu ko da kaɗan ne, kuma ya san fikihu ko da kaɗan ne. Idan sallah ya ɓata ya iya gyara, in alwala ya ɓata ya iya gyara, idan wuridin ga na safiya ko na marance idan suka ɓata ya iya gyara, ya ɓata ya iya gyara. To misali wannan mutum shine wanda ake so ya zauna yana jan mutane a da'irar nan na Shehu Tijjani idan za a yi wazifa. Mutumin da ake so kenan ya zauna, saboda idan wani abu ya faru daga wurin ya iya gyara wannan abin nan. Ba son wanda yake yana buɗe wazifa, yana zaman da'ira yana buɗe wazifa, idan abu ya faru cikin da'ira bai iya gyara, ba a bukatan wannan. Sannan kuma ana son idan an zauna za a yi wazifa, limami ya yi zaman tayya. Limami ana son ya yi zaman tayya. Ku da ku karanta wazifa ku yi zaman tayya, wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Ku yi zama na tayya, zaman tayya da shi ake karanta wazifa har a ƙare. In ba za a yi zaman tayya ba, sai dai in akwai uzuri mai ƙarfi shine zai sa ba za a yi zaman tayya ba. Wannan uzurin kuma yana da ƙarfi, in ƙarfin ya yawa ana son ka koma baya ka bar masu cikin da'ira su karanta wazifa. Saboda ya faru zamanin Shehu Tijjani, zamanin Shehu Tijjani mai ɗariƙa, akwai wani bawan Allah ana ce mai Abu Ya'za. Wannan Abu Ya'za shine ɗan halifan Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana da rai, yana da halifa. Halifan shi shine Sayyidi Ali Harazimi Albarrada, shine halifa. To ɗan shi Abu Ya'za ya zauna cikin da'ira za su yi wazifa da Shehu Tijjani. Shi ya yi zama ba zaman tayya ba. Shi Shehu Tijjani ya ce mai ka gyara zamanka. Tijjani ya ce mai ka gyara zamanka, ka gyara zamanka. Shi ya gyara zaman shi, ya yi zama na tayya. Don me yasa Shehu Tijjani ya ce mai ya gyara zaman shi? Saboda idan mu ka'idan mu Tijjani, idan muka zauna muna karanta wazifa, idan mun kai jawhara na bakwai, manzon Allah yana halartowa wurin. Manzon Allah yana zuwa wurin da shi da sahabatu. Sahabai sai Ali suna rako manzon Allah, suna zuwa wurin suna rako manzon Allah. To Shehu Tijjani bai son manzon Allah ya zo ya iske ga Shehu Tijjani ya zauna ya buɗe da'ira, a ci shi Shehu Tijjani da ya buɗe wani ya yi zama wanda ba manzon, wanda manzon Allah bai son a yi wannan zaman nan cikin da'ira. Ana son ka yi zama na ladabi, zaman tayya kuma yana zama ne da yake muna saduwa da manzon Allah da shi cikin sallah. Mai sallah duka wurin tayya yana saduwa da manzon Allah ne. Idan kana sallah cikin tayya kana saduwa da, don ka kai kana ce manzon Allah assalamu alaika, kana saduwa da manzon Allah ne cikin sallah. To wannan zaman nan shine zaman da ake son ka zauna ka karanta wuridi da shi, ka zauna wazifa da shi a da'irar nan na Shehu Tijjani. Domin har wa yau da'irar na Shehu Tijjani ne, da'irar ba na kowa ba ne, na Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani ya nuna zauna cikin da'ira, kuma ya nuna yadda yake son a karanta wazifa. Shehu Tijjani mai ɗariƙa Bai son ana karanta wazifa ana sauri ƙwarai. Ya fi son ana karanta wazifa harfofi, kowane harafi ana bashi haƙin shi. Kowane harafi, kowane kalma ana bashi haƙin shi. A dace wurin baki, a dace wurin zuciya wazifan nan. Shehu Tijjani bai so, kuma manzon Allah bai so ana karanta wazifa ana wuce juna, wannan sauri, wannan sannu sannu. A'a, Shehu Tijjani bai bukatan hakan nan. Ta wazifa hakan nan, idan manzon Allah ya zo ya iske hakan nan, sai ya baku baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baku baya, domin ba hakan manzon Allah yake so ba. Salati in ana karanta yabon manzon Allah ne, Allah ma na karanta salati, Allah yana yabon manzon Allah. Tunda ka san Allah yana yabon manzon Allah, yabon manzon Allah kuma wani abu ne mai girman da ba wanda ya san. Idan muka yi sallah, aljanna Allah zai ba mu in ya karɓi sallar mu, azumin mu, zakka, haji da sauransu duka, idan Allah ya karɓi, aljanna Allah zai ba mu. Allah salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aljanna. To amma inda zancen ke da girma ne, mala'iku ba a yi musu hisabi ranar tashin alƙiyama, amma su ma suna yi ma annabi Muhammad. Domin Qur'ani ya ce da mu inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa suna yi ma annabi Muhammad salati. Malami shiri ne, Allah ƙara masa yadda, salati ne abin da yafi yawa cikin dariƙan Shehu Tijjani. Yasa ake so idan ka zauna za ka yi dariƙan nan, ka zauna zaman da ake saduwa da manzon Allah da shi cikin sallah, shine zaman tayya. Yana da lafiya, shi dai mai ciwo wanda zai yi sallah zaune ko kan kujera ko cikin wani hali daban, ba shi ba. Da lafiyanka ka zauna zaman tayya ka karanta na Shehu Tijjani, shine abin da ake buƙata da gare ka. To alhamdulillah, haka Shehu Tijjani ke so a zauna a yi zaman tayya, a karanta wuridin nan tun farkon shi. Idan an ƙare ko ana karanta wuridin nan, an yi da'ira ne ana kallon juna. Idan an ƙare kuma a yi musafaha da juna, a yi musafaha da juna. Musafaha nan kuma ya faɗi mana hadisi, manzon Allah ya ce idan kai musafaha da ɗan uwanka, ka sake zuciyanka, shi ma ya sake zuciyan shi, kamin ku sake hannunku duk laifin da kuka yi Allah ya yafe muku. Ashe musafaha ba ƙaramin abu ne cikin addinin Annabi Muhammad. Akan haka mun gama wazifa muke musafaha da juna saboda alherin da. To amma yanzu mun shigo cikin wani lokaci, wani yanayi mai girma. Allah ya ɗauke mana wangar rigima na coronavirus, ya bari yanzu ana tsoron musafaha, ba ya yi musafaha. Albarkan wannan Ramadana da kuka kare, albarkan Annabi da Qur'ani, Allah ya ɗauke mana wannan virus, Allah ya ɗauke mana shi duniya gaba ɗaya, Allah ya ɗauke mana shi. Alhamdulillah, kuma za mu yi magana cikin ababen da ke bata wuridi. Wuridi yana batawa bin naksi. Idan za ka yi wuridi shi ka rage wani abu cikin wuridinka da gangan, wuridin ya bata. Ko za ka yi wuridin nan, misali ana istighfari 100 ne, shi ka 30 da gangan, baka da wuridi, wuridinka ya bata. Ko ka ƙara, misali ana la ilaha illallah 100 ne, shi kai 110, wuridinka ya bata idan ka yi shi da gangan. Idan ka yi wuridi da gangan ka ƙara ko ka rage da gangan, baka da wuridi, wuridin ya bata. Kana wuridin nan shi ka ci wani abu ko ka sha wani abu, kana wuridin nan, ana wuridi ba a cin abinci. In ka ci abinci face wani yunwa mai tsanani ko cikin wani kishin ruwa mai tsanani, wannan ba laifi, kana ya kaɗan ci wani abu ko ka sha wani abu. Amma da gangan kawai ana wuridi kana lafiyan kalau, yaron ka kawai an zauna da'ira ana wazifa, kawai ka ce a bugo maka ataya a kawo maka, kana zaune gaban muƙaddami, ba abin da ya dame ka, ko kai ne ma muƙaddamin ka buga ataya ana wuridi, wannan yana bata wuridi. Don al'adarmu ne ataya muka fi sha muna wuridi, wannan yana bata wuridi. Ka sha atayan ka sannan ka zo ka wuridi, ko ma me za ka ci, ka ci sannan ka zo. Amma idan kana cikin wannan hali ka ci abinci, wuridin ka ya bata. Sannan idan kana wuridin nan she kai iska, kana cikin wuridi she kai iska, wuridi she kai iska, ba za ka yi maki daga inda ka kai ba ne. Kamar kana sallah ne, izil wuridu kas salati, shi wuridin ga da ko gani kamar sallah yake. Idan kana lazimi ko ana hailala she kai iska, abin da ka samu ya zube, za ka tashi ne ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala ka gama, she ka zo ka sake. In kuma da'ira ne na wazifa, abin da ka samu ya zube, yanzu da ka samu wanda ka samu, in ka zo ka iske ba ƙara wazifan ba, abin da ka samu ya yi sauran sai ka ranka. Hakan shine yadda ake yi. Sannan wuridi kuma yana batawa da lahani. Lahani ana astaghfirullah, shi mutum ya ce astaghfirullah, ba kai zikiri ba, ka bata ma'ana, ba kai zikiri ba. In ka ce la ilaha illallah shine ka yi zikiri. Shi yasa a kula sosai, ka je zawiyoyi ka je ka iske ba yin zikirin yanda ake son a yi zikirin, ba a yin shi haka nan, kaga kamar ana yawan kuskure daga ciki. Allah ya kiyaye mu da wannan. Sannan yawan dariya, kana wuridi ka kyalkyale da dariya, kyalkyalewa da dariya yana bata sallah. Haka kyalkyalewa da dariya Yana bata wiridi da wazifa duka, yana bata su. Sannan kwana mai nauyi, kana wiridi she kana bacci, baccin yayi nauyi har baka san ma abin da kake ciki gaba ɗaya, kuma she ka falka. To ka tashi ka je ka sake alwala, wiridin komai ya bata. Ka tashi ka je ka sake alwala, ka sake alwala, ka zo ka sake wiridin ka. Wannan shine yanda za ka yi. Amma ana wiridin kuma she bacci na ɗaukan ka, amma baccin bai da nauyi, baccin na ɗaukan ka amma shi kuma bai da nauyi, bai da nauyin nan yana ɗaukan ka. Misali ana cikin karanta Salatul Fati, an karanta Salatul Fati karantawa cikin wazifa, she kaga kai ka samu 40, baccin nan yana damun ka kenan, baccin yana damun ka. Da abin da aka fi buƙata daga gare ka lokacin nan, ka tashi ka je ka sake alwala. Idan ka sake alwala, ka zo ka zauna, lokacin ka yi garau, ka samu abin da za ka samu duka har ƙarshe. Ko a'a, ka ga kamar bacci na damun ka, an ƙare Salatul Fati an samu 50 misali, kai ka samu 40, sauran 10. Yanzu za ka gyara, za ka yi gyara, ka tabbatar baka baccin kuma, ka tabbatar baka yi baccin ba kuma. In an ƙare wazifan nan, ka san kamar an bi ka bashin Salatul Fati 10. Sai sa idan liman ya cire hannu, kai ba za ka cire hannu ba, ka kawo wannan Salatul Fati 10 nan, sannan ka cika ta wazifanka. Idan kai haka nan kuma yayi. Amma in kana tabbacin cewa baccin zai ci gaba da damun ka ne, ko da ma baccin bai da nauyi, mafi alheri gare ka, ka tashi ka je ka sake alwala, ka zo abin da ka samu na wazifan nan ya zube, wanda za ka samu yanzu an ƙare sai ka ranka. Sannan ba a son ana wiridi ana waiwaye, kana wiridi kana waiwaye, ka duba nan, ka duba nan, ka duba nan, ka duba nan. Ba a bukatan shi cikin wiridi, wurin mai wiridi ba a bukatan wannan sam. In kuma wannan ya faru, illa li haufin, face ga tsoron wani abu. Misali kuna wiridin na makiya sun biyo, kuna wazifan na makiya sun biyo, ba laifi in da fara wiridin a wakkala mutane wasu, misalin ɗaya, biyu, uku, huɗu, wannan kallon gabas, wannan kallon yamma, wannan kallon kudu, wannan kallon arewa, suna su waiwaya. Saboda misali in dai makiya za su zo su hau ku ne, ku san yadda za ku yi da kanku. Wannan babu laifi idan an yi shi haka nan. Amma kawai ka ana zaune lafiya lau, ana karanta wazifa ko kana wiridi, ka tawo da ka ji ƙaran kyanshi ka leƙa, da ka ji ƙaran lori ya wuce ka leƙa, a'a, baka san abin da kake yi ba. Wannan kuma yana ɓata wiridi, yana bari wiridin ya ɓata, saboda baka san gaban wanda kake ba, baka san kana gaban Allah ba ne, baka san kana gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasa aka ce in za ka yi wiridi, abin da ake buƙata daga gare ka, ka kaddara ga mai ɗariƙa Shehu Tijjani gashi gaban ka, kaddara gashi gaban ka, kana kallon shi yana kallon ka. Ko ka kaddara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaban ka, kana kallon shi yana kallon ka. Ka kaddara. In an ce ma ka kaddara abu, wani ya gan shi kamar me kuma kenan. In dai mutum ya karanta mathematics, ai mana gafara. In dai mutum ya karanta mathematics, akwai abin da 'yan maths ke ce ma assume mean. Assume mean nan. Ana ce bari a kaddara abin ga muka ajiye shi nan, muka tura shi sannu sannu, ya yi gudun da ba mu zata ba, ba da ma mun tura shi da ƙarfi ba. Shi aka ajiye abin, shi aka tura abin, shi yanda aka kaddara shi aka same shi hakan nan. Kaga an dace kenan. To ire-iren wannan ababa da su ne aka yi kayan alatu, kuka ga kayan alatu sun zauna sun natsu, ake amfani da su, su ma sun ɗauko wannan ne daga sufaye. Sun ɗauko wannan ne daga sufaye. Shi yasa kai ana son ka kaddara, takdir, ka kaddara ga Shehu Tijjani mai ɗariƙa yana zaune gaban ka yana kallon ka. Ko ka kaddara ga manzon Allah mai ɗariƙa da ya ba Shehu Tijjani, domin Shehu Tijjani shi almajirin manzon Allah ne, shi muridin manzon Allah ne, manzon Allah ne shehun shi, manzon Allah ya ba shi ɗariƙa. Shi yasa in da ka yi ɗariƙa, in ka kawo mai ɗariƙan gaban ka, ka futa, yana gaban ka gashi. Ko a wanda ya bashi ɗariƙan shine Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ka kaddara ga manzon Allah gaban ka, kamar da cikin tayya, idan muna tayya, assalamu alaikum, manzon Allah na wurin. Sai sa sufaye idan suna tayya, da sun kai wurin tayya, sun san manzon Allah na wurin, suna ƙara natsuwa ne. Hakan ake buƙata daga gare mu, shi kaga aikin mu yana samun karbuwa. Shi kaga aikin mu yana samun karbuwa. Musulmi duka da dai hana musulmi dan uwan shi istighfari, shi ba musulmi ba ne. Kai kuma dan uwa da kai da aka hana ka istighfari, ka san baka san abin da kake ciki ba cikin addinin Annabi Muhammad. Domin Qur'ani ya yawan umarni da yawaita yin istighfari. Qur'ani ya yawaita yin hakan nan. Dukkan musulmi kuma da dai hana dan uwan shi yin la ilaha illallah, to ka sani kai wani irin musulmi ka je ka samu aboki da dai hana kai la ilaha illallah, ya ce ma ka kai la ilaha illallah, zai hallaka ka kenan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Domin fiyayyen zikiri, ji manzon Allah, Da ya fi shi ne la ilaha illallah. Istighfari, salatu annabi, la ilaha kuma su ake yi cikin ɗarikan Shehu Tijjani. Aikin kenan na ɗarikan Shehu Tijjani. To za mu kuma zance cikin ababen da ake ƙi cikin ɗariƙa idan mutum ya zauna yana wuridi. Idan kai kaɗai ka zauna za ka yi wazifa, makaruhi ne, ba so kai kaɗai ka zauna za ka yi wazifa ka yi shi da ƙarfi ba. Makaruhi ne, an ƙi ka yi shi da ƙarfi, amma in ka yi shi da ƙarfi ba laifi. In ka yi ba ka yi laifi ba, amma an ƙi hakan nan. An ƙi ka yi shi da ƙarfi, an so ka yi shi sannu sannu har ka ƙare. Da karanta wazifa. Haka kuma da ka yi wuridin safiya da maraice, shi kuma a'a, an ƙi ka bayyana shi. A sirri ake bukatan shi, amma ka bayyana shi ba ka yi laifi ba. Amma a sirri ake bukatan shi, a sirri shi. Kamar misali, in ka duba ka'idar mu na musulunci, sallar azafar muna ɓoyewa, sallar la'asar muna ɓoyewa. Me yasa muke ɓoyewa? Sallar magariba muna bayyanawa, sallar lisha muna bayyanawa, sallar asubahi muna bayyanawa. Me yasa muke bayyanawa? Ba wannan magana zan yi yanzu ba. Ina ba da misali ne wurin wazifa. Idan misali mutum ya zauna zai yi wazifa cikin jama'a, a bayyane ake yin ta. A bayyane ake yin ta, fili ana yin ta ne a bayyane. Amma kai kaɗai idan ka zauna za ka yi wuridi na safiya ko na maraice, za ka yi wuridinka ne a sirrice, a sirrice. Domin Kur'ani ya ce a karanta, a kira Allah fili, kuma a kira Allah ɓoye. A kira Allah fili, a kira Allah ɓoye. Kaga wurin kiran Allah ɓoye, idan ka zauna za ka yi wuridin nan, ka kira Allah ɓoye, ka kuma ma Annabi Muhammad salati ɓoye. Idan ka zo wurin wazifa, ka bayyana. Hakan yadda ake bukatan shi kenan. Kowanne kuma ya zo da bukatan a yi shi. Kuma ranar Juma'a muna yin hailala. Ranar Juma'a kamin rana ya faɗi, Kur'ani ya kawo cikin suratul Juma'a. Ranar Juma'a muna zama mu yi hailala, mu kira Allah har zuwa faɗuwar rana. Da ake yin shi. To kai hailala, an so ka yi shi a sirrice. Kai kaɗai da ka yi wazifa, an so ka yi shi a sirrice. Dama wuridi a sirrice ake yin shi. Amma idan ka bayyana, makaruhi ne, an ƙi. Haka malam ce, wa kaza tabassumu. Kana wuridi ko kana wazifa ko ana hailala, she kana murmushi, she murmushin yayi yawa. Murmushin she yayi yawa. An ƙi wannan halin nan da kake ciki. Kana wuridi ko ana hailala ko ana wazifa, she kana ɗan waiwayawa. Shi kuma wannan makaruhi ne, an ƙi. An ƙi sam, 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 sam. Sannan an ƙi, makaruhi ne kuma kana yin wuridin nan ko wazifan nan ko hailalan nan, kana tafakkuri cikin lamarin duniya. Kana wuridin nan ko kana wazifan nan ko hailalan nan, kana tunani, lorin ga da ka kai workshop ga yaushe ma za a ƙara gyarawa ne? Kenan yau baka samun komi kenan. Kenan yau baka aiki kenan, tun da safe da ka fito baka yi aiki ba. Ga lorin ga kuma ya ɓata, ga shi fita ma in ya ƙare abin da zaka bashi ma sai ka bubbuga. Kana sallah kana tunanin hakan nan. A'a, na ba ai kana wuridi kana tunanin. Amma makaruhi ne, an ƙi kana wuridi ko wazifa ko hailala, hankalinka na yawo cikin, an ƙi hakan nan. Sannan an ƙi, makaruhi ne kuma kana karantawa wuraden nan kana gyangyaɗi, kana karantawa kana gyangyaɗi. Ba shine ma da ce fa in qara'a fi zalikal hal. Idan ka karanta ta cikin wannan halin nan na gyangyaɗi, wa shakka fi adadin, sai kai kwankwanton cikin adadin da ka samu saboda bacci, kamar da na yi misali ɗazu. Ka yi kwankwanto cikin adadi ko kuwa ka tabbatar ma lalle ga abin da ka rage cikin adadi, sai ka kawo abin da ka rage nan. Ka kawo abin da ka yi kwankwanto daga cikin shi nan. Idan ka yi hakan nan, wanga shine bina'u alal yaqini kenan. Idan ka kawo abin da ka rage nan ka kare, sai ka kawo istighfari 100, ka yi jabari kenan. Idan ka kawo istighfari 100, to buƙata ya biya kenan. Hakan shine yadda ake buƙata daga gare mu. Saboda akwai dalilai tuli akan farin nan. Akwai dalilai tuli akan farin nan. Ka a ce ga farin ba a shimfiɗawa a yi wazifan haka nan. A wanda zai haka ya yi son zuciyar shi, ya yi son ra'ayin shi kenan yayi. A shimfiɗa farin in akwai shi, shi a karanta wazifa. Farin kuma an fi son farin tufa ne, an fi son tufa mai tsarki. Ba son tufan da ke da dauɗa ko akwai ƙazanta cikin shi. An fi son shi mai tsarki. Zamanin da ya shuɗe da ba su shimfiɗa farin nan sai an kai jauhara na bakwai, lokacin da manzon Allah ke zuwa kenan da shi da sahabatu, lokacin suke shimfiɗa fari. Amma mu hali ya bayu zamanin ga muna ma shimfiɗa farin ne mu fara wazifa, duka ba laifi, saboda hukuncin farin mustahabi ne, shi yasa ba laifi daga cikin shi. Idan an kai jauhara na bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuhuri daga wurin. Jauhara kuma zan ɗauki wanga opportunity in yi wani magana Na ga wani ya sa jauhara kan Facebook. Na ga wani ya sa jauhara kan Facebook. Jauhara kuma wanda ba ɗan Tijjaniya ba ne bai karanta jauhara, ba halatta mai ya karanta jauhara ba, ba mai izini ya karanta jauhara ba. Jauhara is for we the Tijjaniyans. Non-Tijjaniyans are not supposed to recite it. Wanda ba ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ba ne, ba mai izini ya karanta jauhara ba. Saboda me yasa? Saboda shi da ya doki ne kawai yana karantawa, bai san yadda ma ake yi inda aka. Jauhara yana da ƙarfi sosai. Wani abu ne mai ƙarfi sosai. Misali, na doki jauhara na sa kan Facebook. She misali wani na phone shi na hannun shi yana cikin toilet. Yawanci ana shiga da toilet cikin phone cikin toilet, ana toilet ana duban ababen da ke faruwa, wannan ba laifi. Misali ka sa jauhara kan Facebook, wani yana cikin toilet yana duban phone, she gani jauhara, she gani da yake ma bai ma san ko menene ba ma, she yana karantawa. Wannan haramu ne, haramcin shi yana da ƙarfi a cikin ɗariƙan Shehu Tijjani. Jauhara wanda ba ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ba ne ba a ce ya karanta ba. Jauhara kuma ba a karanta shi ba da alwala ba. Shi jauhara wani salati ne da in baka da alwala ba ka karantawa kai ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani. Amma wanda ba ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ba ne ba a ce ya karanta ba, ba a yi mai izini ba. Jauhara, ƙarfin jauhara ya kai ko da ma misali mutum bai yi jauhara ba, shi za a gwada mai jauhara. Wanda zai gwada maka ya alwala, kai da zaka koyi ka je ka yi alwala, to sai ya gwada maka. Ƙarfin jauhara ya kai wurin, har ya wuce wurin ma. Ba a koyon jauhara ma ba da alwala ba. Inda a koya maka ma ka je ka yi alwala, ka zo a koya maka. Wanda zai koya maka ma shi ma ya alwala. Ana cikin karantawa, idan alwalan ku ya ɓata, in kun ga ya kamata a ci gaba, ku je ku sake alwala, ku zo a ci gaba da koyon jauhara. Koyon ma kawai da alwala ake koyon shi. To just misali, mutum yana ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani, yana ganin jauhara wani salati ne kawai da kowa ya iya karanta. A'a, salatin Jauharatul Kamal ba haka ya zo ba. Lokacin da manzon Allah ya ba Shehu Tijjani Jauharatul Kamal, sai ma Shehu Tijjani a karanta ta da alwala na ruwa. Haka manzon Allah ya gaya ma Shehu Tijjani, ya ce a karanta ta da alwala na ruwa. Manzon Allah bai ce a yi taimama ma a karanta jauhara ba. Kenan ba a karanta jauhara ma da taimama, ba a karanta ta da taimama. Sam, sam, sam ba a karanta ta da taimama. Shi da alwala. Shi yasa masu sa jauhara kan Facebook, saboda Allah ku yi hankuri a kiyaye. Idan ka kiyaye, Allah zai kiyaye ka. Idan kuma to Allah ya kiyaye mu da aka san wannan. Yana da kyau kuma da ka yi abu, ka san abin, ka san yanda abin yake, sannan ka yi abin. Ka san yanda abin yake, sannan ka yi abin. Idan ka yi shi hakan nan ya fi, shi ne mafi alheri daga gare mu. Allah ya iya mana. Malam ya ce, idan ana karanta wazifa, idan an kai ƙarshe, muƙaddami yana cire hannu a karanta jauhara na ƙarshe. Muƙaddami yana cire hannu, idan muƙaddami ya cire hannu, kuma shi ku cire hannu a karanta jauhara na ƙarshe. Hakan shine yadda ake buƙata. Ba a bukatan idan muƙaddami bai cire hannu ba, ko ku riga muƙaddami cire hannu. Idan kuka haka bai yi ba. Mustahabi ne amma su'ul adab ne. Idan kuka yi hakan nan bai yi ba. Cire hannun nan mustahabi ne, amma ku riga muƙaddamin ku cire hannu kuma kun yi su'ul adab. Muƙaddara da a ce Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, gashi an yi zamani da shi, da shi kuka yi zamani ana karanta wazifa, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bai cire hannun shi ba an kai jauhara na ƙarshe, kai ka yadda ka cire hannunka? Ba za ka yadda ka cire hannunka ba. To a daina raina muƙaddamai, a daina raina muƙaddamai, a bar muƙaddami ya cire hannu sannan a cire hannu. Kada a yi daidai ma da muƙaddami cikin cire hannu. Wannan duka suna ƙeƙashe zuciya, Allah ya kiyaye mu. Kada ka ce muƙaddamin ga gidan babana yake yayi, shi yasa ho wanga ba kaka yarda da hakan nan. Muƙaddami aikin Shehu Tijjani yake yi. Muƙaddami aikin Shehu Tijjani yake yi. An sa mai rigan Shehu Tijjani. Shi yasa yana yin aikin Shehu Tijjani. Tunda yana yin aikin Shehu Tijjani, shi ma Shehu Tijjani ne. Domin ya zama na'ibin Shehu Tijjani, wajibinka ne ka girmama shi iya ƙarfinka, ka yi mai ladabi iya ƙarfinka, ka yi yadda za ka yi ku rabu lafiya lau da kai da shi. Wannan shi ne abin da ake buƙata daga gare mu. To Allah ya iya mana. Allah ya iya mana. Sannan kada mutum ya zo da'ira na wazifa ana karanta wazifa, ya zo da tasba ana karanta wazifa, shi kawai ya aje tasban shi, shi bai ɗaukan tasba. Wannan rashin sanin abin da ake ciki. Ita tasba tana taimako cikin gane adadi, saboda ba a son a ƙara, ba a son a rage. Tasba tana taimako cikin gane adadi, shi yasa tana da muhimmanci ƙwarai wurin mai wuridi idan an zauna da'ira na wazifa. Shi yasa kaka zauna da'ira na wazifa ana wazifa, kai kawai ka aje tasban ka kawai. Ko wannan ma wani isa ne, ni ban sani ba. Amma a ƙa'ida dai wannan rashin nuna kamala ne. Wannan yana nunawa kai da zaka aikata wannan, yana nuna baka san abin da kake yi ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda yana yiwuwa Shi muƙaddamin ma yana yiwuwa ya shiga wani hali ya yi kuskure. Kila kai ne wanda zaka tada shi, kai ka aje tasban haka. Me kenan aka yi? Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Muna kira ga duka wanda ke neman ya anshi ɗariƙan Shehu Tijjani, duka wanda ke neman ya anshi ɗariƙan Shehu Tijjani, muna kira, akwai daman da za a yi a zo a karɓi ɗariƙan Shehu Tijjani. Ɗariƙan Shehu Tijjani har yau tana gudu, har yau tana tafiya. Ta zo ne ta wanke zukata, ba wani abu daban ta zo ta yi ba. Ta zo ne kawai ta wanke zukata. Allah ya wanke mana zukatanmu, Allah ya ƙara mana son Allah, ya ƙara mana son Allah, ya ƙara mana son Allah, ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ina jin nan dan dasa aya, sai kuma wani mako in Allah ya kai mu, zan shiga cikin wannan dama in gaida babanmu, babana kuma shehunmu, shehun gari, shehun Ghana gaba ɗaya, National Chief Imam Sheikh Sharubutu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara taimakonsa inda yake son ya tafi da mu, inda yake son ya kai addinin Annabi Muhammad. Allah ya taimake shi ya iya kai inda yake son ya kai, albarkan Annabi da Qur'ani. Allah ya ƙara masa lafiya. Shehunmu, babban shehu, babban mutum, Shehu Alhaji Salisu Sha'ban, Allah ya ƙara masa lafiya duk inda yake, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimake shi cikin aikin shehu da yake yi, Allah ya taimake shi. Babanmu Halifa, Halifa na Shehu Ya Al-Amin, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimake sa, Allah ya taimake shi. Shehu mu Shehu Malam Ali a Kutema, shi kuma Allah ya taimake shi. Zan shiga cikin wannan dama gaida surukina, babana, Shehu Malam Sani Murtada, Allah ya ƙara masa neman lahira, Allah ya ƙara masa gafara, ya ƙara masa rahama, ya ƙara masa lutufi, ya ƙara masa lutufi. Gaba ɗayan mu Allah biya bukatunmu, Allah biya bukatunmu, Allah biya bukatunmu. Mamatanmu duka Allah ji kansu, mamatanmu duka Allah ji kansu, Allah ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ba zan manta ba, wanda ya ci gaba cikin wannan program shine Malam Imrana Dikeni, da shi da sauran mutanen shi da yake ba zan iya kawo sunannakin su ba, ga sunan zaune da ni duka. Allah ya taimake su, Allah ya taimake su, Allah biya bukatunsu, Allah biya bukatunsu, Allah rufa asirin su gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.